Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da duk wani shirye-shirye da take gudanarwa a jamhuriyar Nijar. Sannan kuma hukumomi a dai jamhuriyar Nijar sun haramta duk wani nau'in zanga-zanga da 'yan ƙasa ke yi suna sacewa al'umma dukiyoyi. Sannan kuma mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da halin da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum Muhammad yake ciki a sa'ilin da ya samu ya yi waya da shugaban ƙasar Faransa wato Emmanuel Macron. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta dakatar da dukkanin wasu ayyukan agaji a jamhuriyar Nijar kwana 2 bayan sojoji sun sanar da juyin mulki a ƙasar. Ta ce a yanzu haka akwai mutum fiye da miliyan 4 da ke matuƙar buƙatar agaji a Nijar ɗin. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar wato Antonio Guterres ya buƙaci sakin shugaban ƙasar wato Bazoum Muhammad wanda ke tsare a wajen sojojin ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ma ministan harkokin wajen Faransa ya ce shugaba Bazoum ɗin ya tattauna da shugaba Emmanuel Macron a safiyar yau, kuma ya ce ana iya magana da shi sannan yana cikin ƙoshin lafiya sosai. Har ila yau kuma hukumomi sun haramta zanga-zanga a jamhuriyar Nijar. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta haramta duk wata zanga-zanga bayan fasa ofisoshin jam'iyya mai mulki tare da ɓarnata kayayyaki bayan juyin mulkin ɗin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar a ranar Laraba. Sanarwa da ma'aikatar ta fitar ta ce duk wani nau'in zanga-zanga ta haramta a yanzu, sannan kuma hukumomi za su tabbatar kowa ya yi biyayya ga doka da kuma hukunta waɗanda suka karya ta. Ma'aikatar ta jaddada cewa hukumomi ba za su lamunci ɓarnatar da dukiyar ƙasa da wasu marasa kishi ke yi ba, kuma dole a ɗauki mataki a kansu. Ta kuma buƙaci jami'an tsaro su tabbata sun kare dukiyar jama'a da ta gwamnati. A wani labari kuma, a safiyar yau ko kuma a yammacin yau ko kuma da maraicen nan, an bayyana Janar Abdulrahman Tchiani a matsayin sabon shugaban jamhuriyar Nijar bayan tuntsirar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Sabon shugaban ƙasar ya bayyana a kafar talabijin ta ƙasar inda ya rinka zayyano matsalolin da ya ce ƙasar na fuskanta da suka kai su ga ɗaukar matakin kifar da gwamnatin Bazoum. Sannan daga baya Janar Tchiani ya yi kira ga al'ummar ƙasar su baiwa gwamnati haɗin kai ta yadda za a samu nasarar tafiyar da lamuran ƙasar cikin nasara. A ranar Laraba ne dai Janar Tchiani ya jagoranci dakaru masu tarin yawa na tsaron fadar gwamnatin ƙasar wajen tuntsirar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode bisa.